Babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Daga Abubakar har Maryam jin abin suke kamar a mafarki. Murnar da suka yi ba za ta faɗi ba. Wannan shine makasudin riƙon Diana da ya koma hannun Inna, inda ta yi iya ƙoƙarinta ta cire son Maryam da Aiji a zuciyar Diana kamar yadda ta sha alwashi. Har zuwa yanzu da Maryam ke da 'ya'ya 5 ba abin da ya sauya. Duk da Maryam ta samu nata 'ya'yan, amma hankalinta na kan Diana, kullum sai ta yi wa Aiji maganarta. Ci gaban labari. Cikin shekar kuka Inna ta ce, kin yi ji gaskiyar abin da ya faru a baya Diana. Duka na yi ne ba wai don ban son ki ba. So ne yasa hakan Diana, cewar Inna tana fatar majina. Kin cutar da mahaifiyata Inna, hakan bai gamsar da ke ba sai da ni ma kika cutar da ni, cewar Diana tana kuka. Haba Diana ta ya zan cutar da ke? Inna ta tambaya tana kuka. Kin cuce ni mana Inna, da mahaifiyata kika raba ni da ita. Baki bari na samu ladan biyayya ga uwata ba, me yasa Inna? Ta tambaya cikin ƙaraji. Mahaifiyarki ta mutu Diana, ko baki fahimci labarin da na baki ba, cewar Inna cikin yanayi na firgici. Yarki ce ta mutu a duk labarin da kika bani Inna, ban ji inda kika ce mama na ta mutu ba, cewar Diana tana kuka. Diana, Aisha ita ce ta haife ki kuma ta mutu. Bayan da mahaifiya sama da Maryam Inna, Aisha yarki ce. Allah ya ji kanta, amma uwata Maryam ce ta shayar da ni. Inna, menene ake kira da uwa? In baki san ma'anar kalmar ba ki dubi Maryam, ita ce ma'anar sunan uwa. Inna, na yi da na sanin duk abin da nake ma momi na ba tare da sani na ba. Kuma in dai dan ni kike zaune a gidan nan Inna, ki tattara ki tafi. Matar da bata kashe ni ina tsimman goyo ba, ba za ta kashe ni lokacin da na isa ruwa ba. Inna, ki tafi ki bar mu samu fahimta da shakuwa tsakanina da iyayena. Zaman ki cikin mu takura ce Inna. Diana ta karasa maganar cikin matsanancin kuka. Inna ta kasa cewa komai sai kukan nadama da take ta yi. Diana ta juya mata baya. Ita ko Diana da ta ga zaman gun Inna ba zai fashe ta ba, da gudu ta tafi zuwa falon Hajiya Maryam don ta nemi gafararta. Zaune suke a falo, Aiji na matsawa Hajiya kafafuwanta suna hira cikin kwanciyar hankali. Ta yi sallama ta shigo falon. Babu wanda bai yi mamakin ganin ta ba. Hajiya Maryam a ruɗe take faɗin, Diana, Diya me ya same ki a fuska na ga ta kumbura? Ta tambaya cikin kulawa. Daga inda take tsaye ta fashe da kuka ta ruga da gudu jikin Hajiya Maryam ta rungume ta tana kuka. Sosai kukan ta ya kiɗa Hajiya Maryam duk da ciwon da jikinta ke mata sakamakon faduwar da ta yi ɗazu, amma ƙoƙarin kamo ta take yi duk ta ruɗe. Ganin Diana na kuka, Momi ki yafe min dan Allah ki gafarta min, na gano gaskiya, ku yi haƙuri. Ke da daɗin ku ku gafarce ni, wallahi rashin sani ne, cewar Diana cikin matsanancin kuka. Momi ki yafe min dan Allah ki gafarta min, na gano gaskiya, ku yi haƙuri ke da daɗi ku gafarce ni. Wallahi rashin sani ne, cewar Diana cikin matsanancin kuka. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Aiji da ta Hajiya Maryam. Lalle sun yarda Allah baya zalunci sai wanda ya zalunci kansa. Wai yau Diana ke neman yafiyarsa kan ta gano gaskiya. Rungume ta Hajiya ta tana faɗin, na jima da yafe miki Diana. Di uwa ai ba ta riƙe ɓacin ran yarta a zuciyarta. Farin ciki na ɗaya Diana. Diana ta dawo gare ni, cewar Hajiya cike da farin ciki. Aiji ma murmushi kawai yake da ke nuna alamar jin daɗinsa, don a duniya Diana da Inna ne kawai matsalarsa. Kuma yanzu alhamdulillah tunda Diana ta matsalar ta kau. Ranar tare da Momi ta kwana rungume da ita, ita kanta Momi bata san ta yi kewaye yar ta ba sai yanzu da take kwance gado ɗaya da ita. Sosai take gode wa Allah da ya dawo da yarta gare ta. Rayuwa mai cike da su da ƙaunar juna Diana da sauran 'yan unguwanta da mahaifinsu da mahaifiyarsu suke gudanarwa a cikin gidan, wanda hakan sosai yake faranta ran Aiji. Inna ko ba ta shiga sabgarsa saboda ita har ranta ba ta son Hajiya Maryam, shi yasa ko Diana da ke hulɗa da su yanzu take ɗaukar abin a mazaunin asiri. Maryam ta yi ta raba ta da Diana. Suna wannan halin ne hutun Diana ya ƙare ta koma makaranta cike da kewar Hajiya Maryam da sauran ƙannanta. Har kuka ta da ta ga dare yayi bata gansa ba. Jamila ma sosai ta yi murna da komawarsa makarantar don ta kosa dama su haɗu da Diana, akwai tarin maganganun da take son sanar da ita. Yau da wuri aka taso su daga class, don haka hostel kai tsaye suka wuce. Wanka suka yi suka ci abinci, sannan Jamila ta ja hannun Diana zuwa cikin lambun hostel ɗinsu inda ke da ƙarancin ɗalibai suna zama. Diana ta ce, wai ƙawata meye ne tun muna class ya damu da mu taso duk kin ɗaga min hankali, cewar Diana tana diban Jamila cikin yanayin damuwa. Jamila ta ce, ƙawata ina cikin damuwa ne saboda mahaifiyata da sauran 'yan uwana duk a cikin damuwar suke. Cike da kulawa da nuna tausayawa Diana ta riƙo hannun Jamila ta ce, wacce irin damuwa ce wannan ƙawata da za ta ɗaga hankalinku gaba ɗaya? Ajiyar zuciya Jamila ta yi sannan ta ce, mahaifina shine sarkin garinmu.
Mai daraja ta ɗaya. Mahaifiyata ita ce matar shi ta farko, kuma 'ya'yanta 10 da shi, biyar maza biyar mata. Sai kishiyarta ita kuma ɗanta ɗaya, kuma yayyena maza uku ma sun girme shi. Shine mahaifinmu ya ce shi zai yi murabus ya ɗora yaron kishiyar maman nawa. Bayan ga yayyena da suka girme shi, wannan shine abin da ke damun mu. Diana, kuma ke kaɗai zaki iya taimaka min in rusa wannan magana ta mahaifina. Jamila ta karasa maganar hawaye na biyo idanta. Cikin yanayin ban mamaki Diana ta ce, ni kuma Jamila, ta ya zan iya taimakon ki kan abin da ya fi ƙarfi na, ba iko na ba, ba na mahaifina ba, cewar Diana tana ware ido. Diana, kina da kyau matuƙa, Allah ya kyautata surar ki ta yadda duk namijin da ya ganki zai so ko yaudarar sace maki. Ta karasa maganar tana kamo hannunta. Lik Jamila, kin bar ni a duhu, ki faɗa mun, ki fito min a mutum in san inda kika nufa please, cewar Diana cikin yanayin da ke nuna kosawarta. So nake in an yi hutu ki zo gidanmu ku haɗu da yaya Haidar, so nake in ya ganki ya kamu da sanki ta yadda zaki bashi umarnin ke ba kya son yayi sarauta, ya ce mahaifinmu baya so, cewar Jamila cike da zullumin mai Diana za ta ce. Dariya Diana take har da riƙe ciki. Kamun ta natsu ta ce, amma Jamila, gaskiya kanki da motsi a ciki.
Ta ya ni zan iya hana sarauta? Kar fa ki manta, abincin wani gubar wani. In wasu za su so ni dan kyau na, wasu a mai aikin su ma ba za su yarda da ni ba. Kin ga, mu bar maganar nan, ki sa haƙuri kai a zuciyar ku, shi Allah ya zaba, shi yasa ya bata. Haka ya hukunta. Ja da hakan kuskure ne, cewar Diana cikin yanayin da ke nuna zancen na Jamila bai samu karbuwa a gurinta ba. Ran Jamila ya yi matuƙar ɓaci don bata ɗauka Diana za ta watsa mata kasa a ida ba, amma a fili sai ta yaƙi ta ce, haka ne Diana, to Allah ya sa mu dace. Ta amsa mata da amin ƙawata tana murmushi. Tun daga wannan lokacin Jamila ta ƙudiri aniyar sa rayuwar Diana cikin garari, amma ko sau ɗaya bata taɓa nuna mata a fili ba. Rayuwa suke kamar ba komai a ranta har zuwa lokacin da suka kammala makaranta, inda a wannan lokacin sun ƙara zama cikakkun 'yan mata. Dama Jamila ta girma Diana da shekaru 3. Diana Abubakar Adamu Kaita, matashiya mai jini a jika, yar kimanin shekaru 17, fara ce da ta sirka da ja, hakan ya ba fatar ta damar yin kala ta musamman. Ita ba doguwa ba, ita ba gajeriya ba, ma'ana medium size. Tana da diri na ku zo ku gani, ga shafaffen ciki da mara, ga fararen idanuwa manya wanda take yawan lamshe su kamar tana jin bacci. Koya ta motsa bakinta gefe da gefen kumatun tana lotsawa da zaran ta yi murmushi. Ga gashi baki mai tsayi da sheki da taushi, kai abin sai wanda ya gani. Zaune suke a falo ita da Momi, ta yi matashin kai da cinyar Momin. Cikin shagwaba ta ce, "Momi, ni fa wallahi bana son biyu ke gaskiya," ta faɗi tana turo baki gaba. Dariya Momi ta shafo gashin kanta ta ce, "Kin cika rigima Diana. Tunda mahaifinki ya ce ita zaki ba sai ki biyayya ba, ni bana son gardamar nan taki, miye aibin biyu ke din?" Miƙewa zaune ta yi sannan ta ce, "Momi, ba ta da aibu, ni kanan ne ta yi min nisa wallahi. Ba zan iya jure tsayin lokaci ban ganke ba," ta karasa maganar hawaye na biyo idanuwanta. Sosai tausayinta ya kama Momi, janyo ta jikinta ta yi ta rungume. Sannan ta ce cikin sigar rarrashi, "Kar ki damu, muna tare da Yana dige a waya, kuma zan danga yawan zuwa ganinki." "Momi, ba fa wanda na sani a garin, ta ya zan rayu ni kaɗai sai escort? Ke dai akwai shashanci, ita Hajiya Umman fa ko ba za ki dinga zuwa gunta ba?" "Momi, kin ce fa gidan sarauta na gidan, kar in je a min kallon banza. Ni ko wallahi ban da haƙuri, ramawa zan yi, shi yasa ma bana son zuwa." Cewar Diana wacce har yanzu bakinta ke tura a gaba.
Hajiya Umma yaya ta ce ba za ta wulaƙanta min ke ba, ko kin manta ke ma yar waye? The whole IG na ƙasar ki shine mahaifinki, har akwai wanda zai miki kallon banza? Dariya Diana ta idan tana alfahari da mahaifin nata ba da wasa ba, shi yasa koya aka dan danganta ta da shi take tsintar kanta cikin farin ciki. Da haka Momi ta shawo kanta ta amince da tafiyar ta a jami'ar Bayero da ke Kano cike da ƙwarin gwiwa.
Ga al'adar Yarima Haidar, duk safiya yana shiga sashen Hajiya Umma ya gaishe ta, sannan ya shiga gun mahaifiyarsa. Yau ma da misalin ƙarfe 10 na safiya ya shigo cikin kasaitar shi da cikar halitta ya shigo gaishe ta. Lokacin duk suna zaune a tsakiyar falon kan tabarmar ledar cin abinci suna karyawa. Risina waye a gaban Hajiya Umman kan sha ƙasa ya ce cikin muryar shi mai ɗaukar hankali, "Barka da safiya Umma na." Saura kaɗan Diana ta ƙware saboda saukar muryar shi a kunnenta, don bata ga shigowar shi ba, kan tana sunkuye tana cin abinci. Bin shi ta yi da kallo wanda shi bai ma san tana yi ba. Kan shi na ƙasa cikin halin ko in kula Hajiya Umman ta ce, "Barka dai Yarima." Daga haka bata ƙara cewa komai ba. "Za mu fita Umma na, a sa mana albarka," cewa Haidar kan shi a ƙasa cikin tsantsar biyayya. "Allah mana," Hajiya Umma ta ce tana doka masa harara. Miƙewa ya a hankali ya gyara alkyabbar sai ya juya cikin takunsa na ƙasaita ya fice daga falon.
Diana ko kasa ci gaba da cin abincin ta yi, don gaba ɗaya wata kasala ce ta sauko mata sakamakon ganin Haidar da ta yi. Ta kasa gane wanne yanayi ta shiga ne, ba za ta iya cewa ga abin da take ji ba. Haka ta yi ta juya cokalin a cikin abincin ba tare da ta ci ba. Jamila, wacce duk abin da Diana take yi akan idon ta ya faru, wani farin ciki ne ya kama ta. Dan ta ga hakarta za ta cimma ruwa cikin sauƙi. Haka suka gama cin abinci, Diana babu ƙwarin jiki a tattare da ita, ta koma ɗaki ta kwanta. Jamila ce ta shigo ɗakin ta taɓo ta ta ce, "Ya dai ‘yar uwata? Na ga tunda kika ga yaya Haidar duk yanayin ki ya sauya, ko da wata matsala ne in sanar da Umma?" Cewar Jamila cikin salon son jin me za ta ce. Dan saki Diana ta ja. Sannan ta ce, "Jamila, yayan nan naki na da kyau, dama shine Haidar inda yake ban labari a school?" Shine Diana, yaya Haidar akwai kyau, shi da mamansa yake kama, shi yasa ya dan fita daban a cikin mu, cewar Jamila tana murmushi. Ranar Diana ba ta da hira gun Jamila sai ta Haidar, sosai take son hirarsa. Da yamma Jamila ta ja ta suka je gun Hajiya Mami, mahaifiyar Haidar, gaishe ta.
Sosai ta ji daɗin ganin su. Don ita mace ce mai sauƙin kai saɓanin Hajiya Umma. Haka Diana ta yi ta kallon hotunan Haidar da ke makale a falon tana jin daɗi. To abu fa kullum gaba yake, yanzu Diana gaba ɗaya ta tattaro komai nata ta dawo gidan nasu Haidar, don ba ta son daidai da saƙon ɗaya ta yi shi a wajen gidan, duk da ba ta son so ba, amma yanzu bisa jagorancin Jamila ta yarda son Haidar take yi. Mutumin da ko kallo bai ishe ta ba in ya shigo gaida Umma. Diana fa abin da gaske take yi, sai ta daina yini ɓangaren su Jamila sai dai gun Hajiya Mami don ta dinga kallon hotunansa duk ranar da ba makaranta. Tana Hajiya Umma ta ya fara ɓace kan hakan da Dianar take yi, da haka Jamila ta samu da zancen, "Wai wannan mahaukaciyar yarinyar baki shaida mata bana ƙaunar alaka da waccan mayyar ba ne?" "Umma, kar ki samu damuwa a game da hakan, tun muna Lagos na so yin amfani da ita wajen ganin an rushe na naɗa Haidar akan kujerar Abba, amma ta ƙi yarda. To yanzu cikin ruwan sanyi zan yi amfani da ita mu cimma burinmu. Ni dai ki bani haɗin kai kawai," cewar Jamila tana dariyar keta. "Jamila, kar fa abin ya taɓa zumunci na da 'yar uwata. Me ya shirin naki akan su? Ki sanar da ni kamun ki aiwatar." "Ba wani abin daga hankali ba ne Momi, kuma kin san komai zan yi shi ne da kulawa da taka tsantsan," cewar Jamila tana murmushi. "Kuma a ganin ki a haka har haƙar mu za ta cimma ruwa? Ni fa da kusfa Zaria za na a haukata min tsinan nan," cewar Hajiya Umma tana kwafa.
"Sosai ma kuwa Umma. Ki sa ido ki kallo," cewar Jamila cikin yanayi na karfafawa uwarta ta gwiwa. Sosai Hajiya Mami ta saki jiki da Diana, bata sauya mata fuska ba. Duk da kasancewar ta bakuwar kishiyarta wacce ba ta son ta ita da ɗanta. A duk zamanta a gidan da ɓangaren mahaifiyar tashi, daidai da rana ɗaya bai taɓa ɗago ido ya dube ta ba. Bare ma ya sanya kamannin ta suke. Yau Jamila ta ƙudiri aniyar aikata nufinta a kansu, don haka dare na yi ta samu Diana hannunta ɗauke da flask ɗin ruwan tea. Ta ce wa Diana, wacce ke sanye da kayan bacci ta yi shirin kwanciya bacci, "Ga tea ɗin yaya Haidar, Mami ta ce a kai masa, please Diana ki ɗan miƙa masa." Aika mata dira zancen, Diana ta jiro daga kan gadon ta nemo katon hijabi ɗinta ta saka. Tana dariya ta ce, "Hala ta mance ne, na ga da wuri ake kai masa, kar ya buƙata, kawo in miƙa masa," cewar Diana tana ƙoƙarin amsar flask ɗin. Mika mata Jamila ta tana faɗin, "Ni Mami ta sa na dafa masa, please Diana ki ɗanɗana ki ji ko ban cika siga ba," cewar Jamila cikin yanayi na damuwa. Ba musu ko Diana ta ijiye kayan ta tsiyayo ruwan tea ɗin cikin ƙaramin kofi ta kwankwaɗe. Dariya ta yi bayan ta ijiye kofin ta ce, "Yayi daidai, ba matsala, bari a kai masa." Da hanzari tana kaiwa nan ta fice ɗauke da kayan tea ɗin zuwa sashen na Haidar. Diana da sauri har sassarfa take yi sosai, farin ciki ya mamaye zuciyarta, yau za ta kai wa Haidar abinci. Mai tsaron ƙofar sashen ne ya mata izinin shiga don ya san da zuwanta. Cikin natsuwa ta tura ƙofar, bakin ta ɗauke da sallama ta shiga cikin falon. Ba kowa a ciki sai AC da ke ta faman aikinta. Ga wani sassanyar kamshin da ke tashi a falon. Tsayawa ta yi a falon tana jiran ta ga ta ina zai bullo. Mai tsaron ƙofar ne ya leko ya ce mata, "Ina cikin wancan ɗakin, ki shiga can ake kai masa." "Oh to, na gode," Diana ta faɗi, sannan ta ɗauki flask ta nufi ƙofar da aka nuna mata. Hankali kwance ta tura ƙofar ta shiga, tana shiga ba kowa a ciki. Ɗan madaidaicin falo ne sai wayoyinsa da ta gani kan tebul, ga TV a kunne. Hakan ne yasa ta fahimci bai jima da tashi a gumba. Kan tebul ɗin ta je ta ijiye flask ɗin ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun zaman jiran fitowarsa. Zaman ta ke da wuya ta ji bacci na son ɗaukar ta, ga wani irin yanayi da ke taso mata tun daga tafin kafar ta har tsakiyar kanta, so take ta tafi amma kuma ba ta son ta rasa damar ganin Haidar a daren nan. Hakan ya sa ta ci gaba da zama. Haidar da ke cikin toilet yana wanka, sai da ya kwashe kusan awa guda yana wankan kafin ya samu sukunin fitowa. Rigar wanka ce kawai a jikin shi, yana fitowa bai tsaya gyara jikin ba, ya nufa falon don ya ɗauki wayar sai ya kira maminsa ya tuna mata batun kawo masa tea. Ko da ya fito bai kula da Diana da ke zaune akan kujera ba, wacce a wannan lokacin san bata cikin hayyacinta.
Ba abin da take so kamar a ce ta ji namiji a kanta. Wata sha'awa ce mai ƙarfin gaske ta taso mata. Ko da ya zo ɗaukar wayar, ganin flask ɗin akan tebur ne ya sa ya fasa kiran mamin. Ya murmushi, ya samu guri ya zauna, ya tsiyayo ruwan tea ɗin ya kai bakinsa. Sam ɗanɗanon ba irin na maminsa ba ne, amma ya mata uzuri na haka ya ƙarasa shanya na kofin. Ya ijiye kofin, ya ɗauki wayoyinsa, ya koma cikin ɗakin don ya kimtsa kansa. Yana tsaka da shafa mai a jikinsa ya fara jin jiri na ɗibarsa. Ga joystick ɗinsa da ke ta faman motsawa a cikin wandonsa, wanda ya rasa dalilin aikata hakan. Haka ya daure ya gama, ya koma gefen gadon ya zauna. Zamansa ke da wuya gaban shi ya tashi kam, in ba mace ba ba abin da yake muradi. A daidai wannan lokacin idanuwansa ko gani ba sa yi, yayin da ita ma Diyana hakan ce take wakana a tattare da ita. Miƙewa ta yi ta bi bayansa zuwa cikin ɗakin, wanda hakan ya faru akan idon Jamila da ke laɓa tana kallon komai. Binta ta yi da sauri, ita ma hannunta riƙe da wayarta tana rikodin ɗinsu bidiyo. Diana, wacce tun a falo ta gama fatali da duk wata sutura ta jikinta, don haka tsirara take haihuwar uwarta, tana shiga ɗakin Haidar ya taso kamar mayanwacin zaki ya tarbo ta a buƙatu suka runguma juna. Kisan ɗanta yake kamar za a ƙwace ta daga hannunsa, har suka dangana da gado. Jamila ba abin da bata ɗauka a wayarta ba. Shafo bobs ɗin Diana yake cikin yanayin da ke nuna bai cikin hayyacin shi. Haka ita ma take kamo shi. Wasanni Haidar ke yi da Diana kamar ya samu sweet. Sai dai wani ikon Allah, duk da yanayin da yake ciki ya kasa raba ta da budurcinta, ga shi kwance a kanta amma ya kasa shigarta. Sai gurnani yake yana shan bobs ɗinta kamar mayanwacin zaki. Sun kwashi kusan 20 minutes a haka kafin komai ya lafa musu. A tare kamar tashin iska wani bacci ne mai ƙarfi ya ɗauki Haidar sakamakon releasing ɗin da ya kan cinyoyin Diana. Ita ko dama komai kamar a fim haka take ganin komai. Ta dai kasa controlling kanta ne. Miƙe ba ta jikinta na karkarwa ta fice daga ɗakin har tuntuɓe take. Falon ta koma ta kwashi kayanta ta saka, ta sa hijabinta a gigice ta fice daga ɓangaren na Haidar ta nufi sashin Hajiya Umma, zuciyarta cike da wasu wasi da tarin tambayoyi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.